4. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labarai.
Amurka na nazarin zaɓin yadda za ta mayar da martani ga Iran da ƙungiyoyin da take goya baya a Iraki da Siriya. Sojojin Isra'ila sun kashe mayaƙan Hamas uku yau Talata a cikin wani asibiti da ke gaɓar yammacin kogin Jordan da suka mamaye. Haka kuma za a ji cewa yau Talata wata kotu ta musamman a Pakistan ta yanke wa tsohon Firaminista Imran Khan hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan yari.
To, kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu kuma za ku ji abin da wani mai sharhi akan al'amuran siyasa a Najeriya ke cewa game da ficewar Nijar, Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar kawancin ECOWAS ko kuma sai dai yawo.
Fitar ƙasashen nan daga ECOWAS ba abin alheri ba ne, kuma ba tsari ba ne na diplomasiya mai kyau.
Muna da ƙarin bayani a cikin shirin. Sannan a can ƙasar Kamaru kuma wasu 'yan bindiga ne suka yi wa birnin Bamenda dirar mikiya.
Harbe-harbe sosai, kamar da yaƙi ya ɓarke ta kowane sashi a cikin anguwanmu. Tsananin harbi, muka kwankwanta ƙasa cikin masallaci, muka kakkashe wutan masallaci da yake harbin har jikin masallaci.
Kamar kullum a rana irin ta yau Talata, muna tafa da shirin noma wanda Muhammad Hafiz Baballe kan shirya ya gabatar. Kuma a yau shirin zai kawo muku wata tattaunawar da Muryar Amurka ta yi da ƙaramin ministan noman Najeriya a game da wani sabon shirin tallafawa manoman alkama a ƙasar. Amma kafin mu kai ga gabatar muku da duk waɗannan, ga Sarfilu da kashin labaran duniya na farko.
Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Amurka na nazarin zaɓin yadda za ta mayar da martani ga Iran da ƙungiyoyin da take goya baya a Iraki da Siriya, biyo bayan wani mummunan harin da aka kai kan wani sansani da ke arewa maso gabashin Jordan. Yayin da kuma take ƙoƙarin tantance yadda jirgin ya samu damar kutsa kai daga tsaron sararin samaniyar sansanin. Da yammacin jiya Litinin, jami'an Amurka sun ce wasu sojojin ruwa guda uku da ke aiki tare da kamfanin injiniyoyi na 718 da ke Fort Moore na jihar Georgia sun mutu a lokacin da wani jirgi mara matuki ya kai hari a rukunin gidajensu da ke Tower 22, wani sansanin hada-hadar kayayyaki da ke kusa da kan iyakar Syria da ke da hannu wajen daidaita ayyuka da kuma yaƙi da ƙungiyar ta'addanci ta ISIS. Wani jami'in Amurka wanda ya zanta da Muryar Amurka bisa sharaɗin sakaye sunansa domin tattauna abin da ya faru, ya ce da alama jirgin mara matuƙi ya samu sa'ar kutsa kai cikin tsaron Amurka, inda ya tunkari sansanin a daidai lokacin da wani jirgin Amurka marasa matuƙi ke dawa daga wani aiki. Jami'in ya ce da alama rudani da aka samu tun farko ya haifar da jinkiri da ya ba da damar jirgin mara matuƙi ya shiga cikin barikin da sanyin safiya, a daidai lokacin da sojojin Amurka da dama ba su fice daga harabar ba domin fara ayyukansu. Sojojin Isra'ila sun kashe mayaƙan Hamas uku yau Talata a cikin wani asibiti da ke gabar yammacin kogin Jordan da suka mamaye, ciki har da wani wanda sojojin Isra'ila suka ce ɗan ƙungiyar Hamas ne da ke shirin kai wani mummunan hari. Jami'an kiwon lafiya na Falastinu sun ce sojojin Isra'ila sun harbe mutane uku ne bayan sun kai farmaki asibitin Bin Sina da ke Jenin. Wani hoton bidiyo da aka ce na'urar ɗaukan hoton asibitin ce ta ɗauka ya nuna kimanin sojoji 12 sanye da kayan aiki kamar ma'aikatan lafiya ɗauke da bindigogi suna tafiya cikin asibitin. Kamfanin dillancin labaran Reuters, wanda ya samu hoton bidiyon, ya ce alamomin asibitin da kuma launi da tsarin ƙofofi da bangon asibitin da ke cikin faifan bidiyon sun yi daidai da nata hoton da ta ɗauka a baya daga asibitin.
Nan ba da jimawa ba Sarfilu zai dawo ya karanto mana sauran labaran. Yanzu dai za mu buɗe taskar rahotanninmu daga yammacin Afirka. Najeriya ta yi alawadai da ficewar jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina da Burkina Faso daga ƙungiyar kawancin ECOWAS ko kuma sai dai yawo, duk da cewa ya zuwa yau Litinin ƙungiyar ta ce ba ta samu wata sanarwar ficewar ƙasashen ba. Ga dai wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ta aiko mana daga Abuja.
Wata sanarwa da ke ɗauke da sa hannun kakakin ma'aikatar ƙasashen wajen Najeriya, Francisca Omayuli, ta nuna cewa ma'aikatar tana marawa ƙungiyar ECOWAS baya, inda ta ce ƙungiyar ta yi namijin ƙoƙari wajen ganin an samu zaman lafiya da wadata da ɗorewar dimokuraɗiyya a yankin Afirka ta Yamma a tsawon rabin ƙarni. Omayuli ta ce Najeriya na goyon bayan ƙungiyar ECOWAS ɗin ne domin jaddada tsarin da ya dace da kuma haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen kare 'yanci da walwalar ɗaukacin.
'Yan ƙasashen mambobin ƙungiyar 15. Omayuli ta ce Najeriya ta yi aiki da gaskiya da aminci don tuntuɓar dukkan 'yan uwa na ƙungiyar don magance matsaloli da ake fuskanta. To sai dai ƙwararre a fannin diflomasiyar ƙasa da ƙasa kuma malami a jami'ar Abuja, Dr. Faruk Bibi Faruk, ya yi nazari cewa.
Gaskiya wato fitar ƙasashen nan daga ECOWAS ba abin alheri ba ne, kuma ba tsari ba ne na diplomasiya mai kyau. Ko a ba komai dai, zama tare da haɗin kai ya fi ƙarfafa ku akan ku farraka kuka kauce wa juna. Duk yanzu abin da ya taso, alal misali a boda ta Najeriya da Nijar, ya zama na cewa kama baƙi ne wanda ba a taɓa sanin juna ba. Wannan tarihin na zamantakewa da aka yi na aru-aru yanzu ya zama kama ba a taɓa yin sa ba. Za a zo a rinka cin duniyar juna, ana neman juna da faɗa da sharri da masifa. Musamman Najeriya, wannan abu da ya faru ba abin alheri ba ne gare ta.
Shi ma shugaban ƙungiyar Amnesty International a Najeriya, Auwal Musa Rafsanjani, ya yi tsokaci yana cewa.
Abin da ya faru shine rashin imanin da aka nuna musu, musamman ƙasar Nijar da aka sa mata takunkumi na magunguna, na abinci da ruwan sha da wutar lantarki. Ba ta da za a yi irin wannan ƙasa ta ci gaba da alaƙa da wata ƙungiya wadda ta nuna mata wannan rashin imani wajen wata 6. Duk ko menene ya faru, wannan ita ƙungiya ta ECOWAS ba ƙungiya ce da ta zama dole da kowace ƙasa sai ta shige ta ba a wannan yanki. A'a, ita wannan ƙungiya ƙungiya ce ta sa kai, ta ganin dama da ake shiga don a tabbatar da cewa an bunƙasa tattalin arziki, an bunƙasa haɗakayya, an bunƙasa al'adu, an bunƙasa zaman lafiya. To waɗannan ƙasashe, kamar yadda aka sani, ƙasashe ne masu gashin kansu, suna da 'yancin su, kuma suna da damar da za su shiga kowace ƙungiya, kuma suna da damar da idan waɗannan ƙungiyoyin suna ga cewa ba su da amfani a gare su, su fice.
To sai dai ga shugaban ƙungiyar matasa mai suna Ajefa ta ƙasar Nijar, Lawali Tsalha, ya yi ƙarin bayani ne akan lamarin.
Yau shekara kaman kusan sha wani abu, wannan ƙasashen guda uku suna cikin wani babban matsalan da ita ECOWAS ba ta yi wani abu wani a zo a gani cewa tana tare da su. Maganan da nake ita ce maganan 'yan ta'adda masu kai hare-hare, su kashe sojoji, su kashe 'yan ƙasa kuma wanda ba su ji ba su gani ba. To ya kamata a ce tsawon lokacin na ECOWAS ɗin nan ta yi wani aiki sosai don ganin cewa lalle wannan mambobi ne da ya kamata matsalar su ta zama matsalar mu. To tsawon lokaci ba a samu haka nan ba. Ake tahiya, ake tahiya hajji, har aka kai wurin da yau lokaci ya zo wanda wannan abu ya faru Nijar, aka zo aka sa ma Nijar takunkumi, wanda su kansu da suke maganan doka sai dai yawo ba su dibi kundin su ba lokacin da suka dora ma Nijar wannan takunkumai na gaugawa. To kenan yanzu wannan abu sai mu ce daman abu ne wanda mun ga duk take-taken zai kawo haka nan.
Abin jira a gani shine irin matakin da ƙungiyar ECOWAS za ta ɗauka idan ta samu sanarwar ficewar Nijar da Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar mai kunshe da ƙasashe 15 daga Afirka ta Yamma. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda da wannan rahoto. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Sarfilu da kashin labaran duniya na biyu.
Yau Talata ƙasar Ukraine ta ce sojojin ƙasar Rasha sun kai hari cikin dare da jirage marasa matuƙa 35 da makamai masu linzami guda biyu waɗanda suka nufi yankuna da dama na ƙasar. Rundunar sojin sama ta Ukraine ta ce dakarun tsaron sama sun lalata 15 daga cikin jirage marasa matuƙa waɗanda suka haɗa da kutsawa cikin yankunan Mykolaiv da Sumy da Chaksi da Dnipro da Kharkiv da Kherson da kuma Kiev. Rundunar sojin saman ta ce wani ɓangare na harin na Rasha ya mayar da hankali ne kan hare-hare kan ababen more rayuwa na man fetur da makamashi. Rasha ta ce a jiya Litinin na'urar kariyar sararin samaniyar ta ta daƙila hare-haren jiragen sama na Ukraine marasa matuƙa guda 21 da suka kai. Kafofin yaɗa labarai na Rasha sun ba da rahoton cewa sojojin sun kame ko kuma sun lalata jirage marasa matuƙa a yankin Kirimiya da Rasha ta mamaye da kuma yankunan Rasha na Belgorod da Bryansk da Kaluga da kuma Tula. Babban mai shigar da ƙara na kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ICC, Ya faɗi jiya Litinin cewa ya yi imani cewa ɓangarori biyu sun aikata laifukan yaƙi a yankin Darfur na ƙasar Sudan tun bayan ɓarkewar faɗa tsakanin janar-janar a tsakiyar watan Afrilu. Ya ce bisa aikin ofishinsa a fili ya tantance cewa akwai dalilai da suka nuna cewa a halin yanzu sojoji na Rapid Support Force RSF da ƙungiyoyi masu alaƙa da su suna aikata laifukan yarjejeniyar Rome a Darfur. Ya shaida kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya a wani jawabi da ya yi daga babban birnin ƙasar Chadi, inda yake gana da 'yan gudun hijirar Sudan. Dokar Rome da kotun ICC ta samar kan manyan laifuka huɗu da ta bincika da suka haɗa da kisan ƙare dangi da laifukan cin zarafin bil'adama da laifukan yaƙi da kuma laifukan zalunci. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun nuna fargaba game da hare-haren ƙabilanci da aka kai kan al'umman Masalit a yammacin Darfur, wanda ya sanadin mutuwar ɗaruruwan fararen hula tun bayan ɓarkewar faɗan a watanni 9 da suka gabata tsakanin babban hafsan sojin Janar Abdul Fattah al-Burhan da Janar Muhammad Hamdan Dagalo, shugaban rundunar sojin Sudan. Haka kuma an yi takwasar ganima da ƙona ƙauyuka da kuma cin zarafin mata. Daga ƙarshe, ƙasashen Tarayyar Turai sun yanke shawarar amincewa da yarjejeniyar da za ta ajiye ribar da ake samu daga ɗaruruwan biliyoyin daloli na kadarorin babban bankin ƙasar Rasha da ake riƙe da su a matsayin ramuwar gayya ga yaƙin Moscow a Ukraine. Yarjejeniyar ta wucin gadi har yanzu tana buƙatar amincewa a hukumance, amma ana kallonta a matsayin mataki na farko na amfani da wasu daga cikin euro biliyan 200, wato dala biliyan 216, na kadarorin babban bankin Rasha a cikin Tarayyar Turai da yanzu ba a fara amfani da su ba. Suna son tabbatar da cewa an yi amfani da wasu daga cikin kuɗin don taimakawa Ukraine ta sake gina kanta daga barnan da Rasha ta yi mata.
Sarfilu Hashim Gumel kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai rahotonmu na biyu wanda zai kai mu ƙasar Kamaru, inda jihar Bamenda wanda ke fama da hare-haren 'yan bindiga tsawon shekaru 5, yayin da a wani ɓangaren kuma 'yan awarin da ke amfani da harshen Ingilishi ke neman su balle domin su kafa ƙasarsu da ake kira Ambazoniya. Waɗansu mutane da ba a san ko su wane ne ba sun yi wa birnin Bamenda dirar mikiya tare da yin harbin mai kan uwa da wabi wanda ya hallaka mutum guda ɗaya. Wakilin Muryar Amurka Awal Garba ya aiko mana da ƙarin bayani cikin wannan rahoto.
Waɗansu 'yan bindiga waɗanda ba san ko su wane ne ba sun yi wa al'umman birnin Bamenda diran mikiya, anda suka buɗe wa al'umma wuta na harbin kan mai uwa da wabi, kuma sun kai wa caji ofis 'yan sanda farmaki, anda suka kwashe sama da awoyi 3 suna ta harbe-harbe. Mutum guda ne dai ya rasa rayuwarsa ta ɓangaren fararen hula. Alhaji Mutari Baminda ya yi mana ƙarin haske.
Muka so mu jin harbe-harbe na bindiga, harbe-harbe sosai kamar da yaƙi ya ɓarke ta kowane sashi a cikin anguwanmu. Tsananin harbi ya yi har daga idar da sallah muka kwankwanta ƙasa cikin masallaci, muka kakkashe wutan masallaci da yake harbin har jikin masallaci ya taba. Akwai yaro da ake kiran shi Hamisu, bai da cikakken hankali haka, amma ya fito shi ma suka harbe shi har hanjinsa suka fito a ƙasa. Mun kai shi asibiti, daga asibitin General Hospital ba a samu wani masa aiki ba, muka kai sa kuma St. Blaise, a nan ya cika kamar ƙarfe 1 dare. Yau nan da safe sojoji ba su bar mutane ma sun tafi ta kasuwa ba, da yake dama ta wajen Commercial Avenue nan kusa da anguwan Hausawa ne, kusa da Old Town inda aka yi ta harbe-harben nan, domin wajen da muke magana anguwan Hausa muke magana, an buga mana wannan bomba wanda ya tashi ya kona kantuna fiye da 15. To saboda hakan nan mutane wanda suke fita su fita kasuwa duk an hana su shiga kasuwa. Mu kuma da muke na unguwa kowa na zaune ne hakan nan yana kallo yadda Allah zai da mu.
Wani kofur ɗin sojan ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru wanda ya yi nemi saka yi sunansa ya ce shi kan bai san yadda wani al'amarin ya faru ba.
Eh to, a matsayina na jami'in tsaro a nan birnin Bamenda, wannan lamarin da ya faru a gaskiya dai mu gaskiya ya taɓa mu sosai. Ya fito mana ta inda ba mu taɓa tsammani ba. Amma insha Allahu za mu yi duk iya bakin ƙoƙarin mu na ganin cewa wato ainihin mun magance wannan matsalar, domin mu a taƙaice ma ba mu san ma da wa ainihin muke faɗa ba.